Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ƙarshen tika-tika tik. Kamar dai yadda aka yi ta cece-kuce a ƙarshen wato wannan shekara, ko in ce a farkon shekarar 2022, inda aka sha cece-kuce a kan kisan wato yarinyar nan 'yar makaranta wato Hanifa Abubakar, wadda aka zargi malaminta da wato kashe ta da kuma ɓoye ta, inda daga ƙarshe wato asirin wannan malami ya tonu. To alhamdulillahi, nesan ta zo kusa, kamar yadda dai mutanen Najeriya da sassan wasu da kuma 'yan uwan wannan wato ita yarinya wato Hanifa, musamman mahaifiyarta kuma ga mahaifinta, inda suka fito suka nuna duniya kan cewar su dai ba su da wani buri da ya wuce a yi musu adalci a kan kisan da aka yi mata, duk da cewar mun san wato Najeriya tana tafiya ne tangal-tangal, ma'ana dai da dama ana samun irin wannan wato batu dumu-dumu a kama mutum da kisa, amma kuma a ƙarshe ba a ɗaukan hukunci a kansa. Hakan ya sa wasu daga cikin mutanen Najeriya suka ta ɗaukaka wannan wato magana akan cewar kowa yana da buƙatar a yi wa wannan yarinya adalci, ganin cewar an samu wannan wanda suka aikata laifi hannu dumu-dumu, kuma inda suka aikata wato inda kuma suka wato amsa dukkanin tuhuma da aka yi musu akan kisan wannan yarinya Hanifa Abubakar. Inda a lokacin nan al'ummar ɗaukakin Najeriya suka suma rattaba hannu da addu'ar Allah Ubangiji ya sa a tabbatar da adalci akan wannan kisa na Hanifa Abubakar. To nesan ta zo kusa, a yau wato 28 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2022. Wata kotu a jihar Kano, biyo bayan wato umarnin gwamna Abubakar Ganduje na jihar Kano, idan dai ba za ku manta ba, a daidai wannan kes da aka yi wato na Hanifa Abubakar, gwamna Abdullahi Ganduje ya ɗau alwashin cewar insha Allahu zai tsaya wato tsayin daka ganin wato an aiwatar da adalci akan kisan wannan yarinya wato Hanifa Abubakar. To alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kamar yadda muka furta muku dai. A yau 28 ɗin na wannan shekara da muke ciki, wannan magana ta kisan wato yarinyar nan dai Hanifa Abubakar. To Allahu Akbar, to dai wannan hukunci yau ya tabbata. Wata kotu a jihar ta Kano ta tabbatar da hukuncin wato su wato da kuma kisan na Hanifa, wato shi malamin nata da kuma abokin tayinsa, inda aka yanke musu hukuncin rataya, ko kuma ce hukuncin kisa ta hanyar rataya da kuma wato zaman gidan kaso na shekara biyu biyu. Biyo bayan kuma wato ta ukun su wacce ta ajiye yarinyar kafin a kashe ta, wato wadda ake zargi, ita kuma an yanke mata tsawon shekara 2 na haɗa hannu akan cewar ta haɗa hannu akan a ɓoye yarinya. To alhamdulillahi, muna son irin wannan wato da zarar abu ya faru a ce an zartar da hukunci. Za ku iya tofa albarkacin bakinku game da wannan magana. Wassalam.